A ainihin wannan cuta da ta zo ta coronavirus.
Wannan cuta, mai gari, kamar yadda ya gaya ma, dole sai an daina abubuwa da yawa daga ciki. Daga cikin su kuwa shine kamar sallah da ake zuwa a haraɗe gababu.
Mai gari, kana jin fa abin da suke faɗa. Ibadar ma dai hana ma za su yi gaba.
Kai, kana ji na?
Ina jin ka.
Akwai maganin ta.
Ita wace?
Wannan bindigar wacce in na baka ko haka ne ma ko?
A'a, ranka daɗe.
Samanja da bindiga!
Kaga ba suka yi min allura kuma suka zo suka yi min turaren barkono. Ni bai yadda ba wallahi. Ba ni da wani ciwo, a kawai na haɗa kona a killace na ce wani wai ina da wani ciwo.
Albishirin kuma abota kallon fina-finan Hausa, shahararren kamfanin nan naku mai suna Sultan Film Factory su ne a wannan karan ma suka takarkare suka ƙara kawo muku wani hamshakin gawurtaccen fim ɗin dariya.
Kai! Mu hatsabibai ne, bokaye ne mu.
Samanja da bindiga!
Samanja da bindiga.
Na fito ku buɗan hanya. Na ce muku na fito ku buɗan hanya. Mai rabon shan duka zai sha kaya dangare na bani gidan raini. Shago ne ni mai babban kambo na naɗa bare a yi min rawani. Ba na san wala, ba na san mugu, ba na bidar kuwa ne. Kowa ya ce da ni zai gwabza, to ku bar shi ya zo mu buga mu ga.
Samanja da bindiga!
A bayan cakwakiya da kuka gani a Samanja kashi na farko, to wannan karin mun ta karkare mun dage mun haɗo muku hamshakan yan wasa domin ba ku nishaɗin da ya zarta wanda kuka gani a karo na farko. Samanja da bindiga.
Ki duba ki gani, duk garin nan ba gaye kamar ni. Amma duk da haka kullum wulakanci yake mun.
A hakan nan ne kake tunanin kawai abu ne? Gaskiya ya kamata ka je ka duba madubi.
Yayi kaga ta da kuɗo ka kira mun.
Ki faɗa da ƙarfi yanzu dai.
Ina son ka.
Sokana na farko san ki ne da bai bai. Ya ki zo ƴar uwa ta, ƙaunar ki ta canza ra'ayi. Ke
Samanja da bindiga, cakwakiya iya cakwakiya. Samanja da bindiga ya taɓo ɓangare daban-daban, hatta da wannan cuta da ta kallabi duniya, wato coronavirus. Samanja da bindiga.
Wallahi ranka ya daɗe, da na tsaya na ƙare ma kallo yanda ka san jakin sadauki. Ya
Kin gani ko?
Hada da dadatun mai koronisiya.
Mai gari, kazan nan fa dole sai an kamo ta.
Waccan kazar da ta bazama ta tsakiyar gari. Kana nufin wannan kazar ta bazama za ta yada ciwo?
Idan ba kama kazan nan ba da gidan ta shiga ko, to kowanne a gidan ya samu wannan cuta.
Kama na gabo.
Na da manja da bindiga. Ku zo ku kalli yadda makaryatan matasa suka rikide suka koma sojojin gona. Samanja da bindiga. Shiryawa Kamsu Sumati, ɗaukar nauyi Sultan Film Factory, labari da tsarawa Gaddafin Mai Aduwa, rera waƙoƙin wannan gawurtaccen shiri Sani A Martaba, manajan wannan shiri Umar Daurawa, ci gaban wannan shiri Ismail Mai Fada, jagoran wannan shiri Muhammad Amin Sultan.
Samanja da bindiga!
Wannan mashahurin fim ya samu tacewa da kuma tsaftar aiki daga tsaftataccen daraktan nan, wato Hassan Giggs.
Akwai mai ko kai ba ka ya ba mai ko da yake rama rama na cigiya.
Ya tsunsa, ya tsunsa.
Haba. Wala!
Mu haɗa kai mu nemi arziki idan ka kuskura.
Eh, muna zuwa.
Samanja da bindiga!
Barkono.
Kai ne, kai ne, ka zama mai gida, zo zauna mai gida, ni uwar gida, kai.
Na kara ke kadai na tsara rayuwa mujera. Gama kullin zuciya, linzamin zuciya, gama kullin zuciya, linzamin zuciya, gama kullin zuciya, linzamin zuciya.
Yunwa kuma kike cin ɗanyen kaza?
Ɗan kaza kuma.
Makullin Zuciya, sabon salon kamce daga kamfanin Sultan Masu Burbuɗa yana nan tafe.
Abota tun ta yarinta, aminta tun ƙuruciya. A yi wasa, a yi dariya, a ɓata, a yi fushi, a shirya. Saboda mu dolen juna ne, kuma ƙaddarar juna ne. Sanki wani al'amari ne wanda ban san sanda ya zo zuciyata da kuma rayuwata ba. Sanki wani iko ne daga Allah wanda ban san yadda zan misalta shi ba. Amma ki sani, girman soyayyar da nake yi miki tamkar girman duniya ne. Kina yi min kama da damusa wajen kwarjini. Kina da haiba ƙwarai a ido da zuciyata. Ina da juriya akan komai, amma na kasa galaba akan sanki. Why? Me yasa?
To sirrin zuciya ya fito fili haka, inda na tambaya gaban amsa, ke ce zinari, ma'ana mai haske, tunda idanu da zuciya sun kosa.
Ni kai ne zaɓina, kuma haske na mai kore duhu daga sashina.
Sirrin zuciya.
Ni ina so in ji ɗumin ƙauna, tunda na gama so a gare ka na furta muradina.
Sirrin zuciya.
Na san ka, na san ka, ni ma zan so ka ji tausayina.
Sirrin zuciya.
Kai ne tauraro na, ma'ana mai haske, kaga idanu da zuciya sun tasa.
Abokina?
Wata.
Dan Allah ina so ka raka ni wani wuri mai muhimmanci sosai.
Ba damuwa, ba sai kin yi magiya ba, ko ina ne ai zan iya raka ki.
So sirrin zuciya.
Wallahi ina alfahari da kai, abokina.
Sai ama na ce in tambaye ki kuwa. Wasu yaushe ne zaki tsaye mana da jarumin naki wanda za mu sha biki da shi?
Jarumin biki kuma? To ai idan lokaci yayi, kai na ba zaɓi, duk wanda ka kawo min shi za a yi da shi. Don haka ko gwamnan garin nan ka kawo mana, shi zai mana waƙa.
Kin tabbata?
Abincin nan ya min daɗi sosai.
Okay, to ina zuwa. Hello?
Jin zan yi rayuwa idan babu ke. Farin cikin zuciya zai samu ne inda ke. Ba ta yadda zan iya moruwa idan babu ke.
Komai zan na rayuwa ni yayi sai da
'Yan mata a dangare. Barka da wannan lokacin mai tsada. Tun da ina ta hango ki, ina ta sassabe ki je ba sai na duba duba kike. Ni za ki duba, kin gane? Ina kallon zaban ki, kin san me ya faru? Wata da kace da ta to ita sai ta min zuciyata. Kin san menene? Soyayya ce.
So sirrin zuciya.
Ya a Allah kaman ya ake haka. A fice kike ba gaja bace ke kice duk ba ki gane ɗaya lissafin nan ba, kin gane ba ki ci. Aiki aka ne da sai ka ci me ya jikina ko eh turare na kaɗai kamsin sa ya isa sa ki waɗa ta ne, kin gane ba ki same.
Kar ka sake ka ƙara matsowa inda nake, kana ji na ko? Ni wallahi ba irin wannan gajojin matan bane. An mare ka ɗin.
Kika mare.
Na ma.
Ki Mace ce ya ta mare ni.
Hawa. To menene a ciki? Haƙuri za ka yi, baka ganin mace ce kuma ɗan mitsitsiya.
Wallahi ko jaririya ce na majama bai taɓa mare
Kai, haba haba bro, haba bro, da Allah ka yi haka da kai.
Allah saurara.
Ya haƙuri, ya haƙuri, ya haƙuri.
Mace ce fa.
Ya haƙuri, ya haƙuri, ta ci darajar kasancewar ta macen, ka ƙyale ta.
Ba ta darajar ta.
Ka yi haƙuri, ni ne Ka yi haƙuri, ka ƙyale ta, yi haƙuri dan Allah, ya haƙuri, ya haƙuri.
Ba ta sake marin wani.
Sami gida bai kamata a ƙyale ta.
A'a, a ƙyale ta.
Ni aka yi wani.
Ya haƙuri, ya haƙuri.
Aka yi min dan uwarka, me yasa baka ɗau Ware ba wai na haƙura bare ba.
Ya haƙuri, ya haƙuri. A'a, shikenan, shikenan.
Hajiya, ya garin? Lafiya ƙalau wallahi. Ok, magana kayan nan ba? Sai na je ki. Aha. Ba damuwa, na gode. Ok, to ba damuwa, za a kawo insha Allah. Yaushe ake zo? Ok, to ba matsala, Allah ya nuna mana. To ba damuwa. Na gode sosai. Insha Allah jibin. To ba damuwa. To shikenan. Siyama. Kai. Jiya da aka yi wannan yarinyar ba lafiya ba. Wani abu ya faru.
So sirrin zuciya.
Wanda yake faruwa ne? Na ga kin shigo ɗaki kuma baki sallama ba.
Al'amin ne.
So sirrin zuciya.
Ku dai har abada ba za ku zuwa lafiya ba. Ban taɓa ganin ku kun zuwa lafiya ba, dole sai kun yi faɗa a junanku.
Umma, ni ma ban san me yasa Al'amin yake tsananin kishi a kaina ba.
Ta kuri Al'amin ɗinan sanki yake?
A'a, ba so na yake ba. An ya ɗauke ni tamkar ƙanwarsa, ni ma na ɗauke shi tamkar yayana. Ban san me yasa yake mugun kishi a kaina ba.
To wannan lamari dai.
To Allah ya shige mana gaba, Allah ya haɗa kawunan.
So ne sirrin zuciya, na rasa yaya zan bayyana. Kullum akan ta sai shan wuya nake. Bani jin zan yi rayuwa idan babu ke. Farin cikin zuciya zai samu ne inda ke. Ba ta yadda zan iya moruwa idan babu ke. Komai zan na rayuwa ni yayi sai da ke. So sirrin zuciya.
Hello? Eh anti, ga nan yanzu nake shiryawa nake, ga nan fitowa yanzu. Ina zuwa yanzu nan.
Sanan da ƙoƙari.
To gashi komai ya kammala.
Mutum ma na ga yanzu bai fito ba.
Ni yanzu tunanin da nake ma ko sai na je na sake kiran shi.
Amma da salamu alamin. Lafiya lau a jaban gidanmu. Wato kai dai koyaushe in za a yi breakfast kai ne na ƙarshen zuwa ko?
Ana haƙuri, yaya za a gyara?
Haka dai. Tatsuniyar gizo dai ba ta wuce ta koki. Kullum za a gyara, za a gyara, gyaran kuma ya gagara.
Abincin nan ba zai ci ba. Sai an jima gaskiya.
Ba yanzu ba.
Saboda me?
Wannan shine best food da Siyama take so. Dole sai na kira wata a waya tukunna zan ci, ni sai an jima zan ci. Hello Siyama.
Goro. Fari ƙyal.
Amma fa kisa al'amarin su burge ne. Abota da ƙawance aka koma aminci, yanzu kuma an zama ƴan uwa.
Haka ne. To ai baka sani ba. Ni kaina da kake gani ba ƙaramin daɗi nake ji ba shakuwar da suka yi saboda yadda suke tafiyar da rayuwarsu. Kuma zai ka duba ka ga abin da za ka duba ka gani ta dalilin wa'annan yaran fa mu kanmu fa mun zama yan uwa, an zama dangin juna yanzu.
Haka ne?
To.
Allah ya tabbatar min da alheri.
Oh wow! Seriously? Oh, my favorite. To ina nawa? Haba! Wallahi gani nan zuwa yanzu yanzu nan.
Su siya manya. Wannan murna haka sai ka ce wanda aka yi albishir da kujera haji?
To ba zan ce dai yafi kujerar maka ba, amma kin san menene wani albishir aka yi min?
A lalle kya yi murna.
Anti ni zan tafi.
To shi kenan.
Abokina?
Ƙawata.
Ka san fa wallahi an daɗe ba a haɗu ba da wannan favorite food ɗin. Tuwon shinkafa da miyan egusi soup.
Ina zuwa.
Ko ka san?
Bari na tokare ki ta nan kai cokali.
Kai? Me kake tunani wai santi nake?
To ga alama nan.
Ni ba santi nake ba. Ni dan kawai ya min daɗi ne kuma ka san an daɗe ba a haɗu ba. Idan da ba ma tuwon shinkafa ba ne da miyan egusi, Allah da tuni na tashi na daina saka waɗannan lomomin. To wai me yasa baka cin abinci?
Ina ɗan ƙirga adadin yawan lomomin ki ne tukunna zan ci ne ni ma. Ah, ya kika aje?
Kullum akan ta sai shan
Adadin lomomina. To ni ba zan sake ci ba in baka ci ba.
Ah, to shikenan mu ci. Mu ci.
Bani jin zan yi rayuwa idan babu ke.
Ka san fa? Ka san na gora ne shi yasa kake cutuwa ta.
Cikin zuciya zai samu inda ke.
Da ba don haka ba, da ba za ka mun abubuwan da kake min ba.
Wallahi.
Ba ta yadda zan iya moruwa idan babu ke.
An ga kana yana so su gun wani.
Komai zan na rayuwa ni yayi
Siyama.
Na, Alhaji, na
sai da ke.
Lafiya lau. Ba gajiya mutan gida.
So sirrin zuciya.
lafiya ƙalau. Na yi.
Lafiya lau Siyama. Ya mutan gidan?
Lafiya ƙalau, sun ce ma in gaida ku.
To na amsa.
To muna amsa.
Bari na raka.
Ni zan fita sai na dawo.
To a da lafiya, Allah kiyaye. Siyama, suna nan Yana ta miki surutu ko dan na san shi da zance a gurin shi kamar ya haɗi rediyo.
Kamar kin sani.
A ni da na sani.
Sarkin takura ba, kowa ya san shi ai.
So sirrin zuciya, na rasa ya zan bayyana.
Alamin, na kaman bakinka akwai magana.
Gaskiya ne wallahi akwai.
Kai Alamin, shi ne ka kasa gayan?
Wallahi Allah.
To, kana matsayin ƙanina, wa kake da shi banda ni?
Shopping ne da man nake dan so zan dan je.
Kar ka damu, ka shiga ɗaki, in ka shiga akwai wani drawer tawa. Ka buɗe, ka ɗauki iya kuɗin da kake so, wanda kake ganin zai ishe ka. Ka ji ko?
Ya nake.
Yawa, yawa.
Da lafiya.
Na rasa ya zan bayyana. Kullum akan ta sai mai shan wuya.
So, abokina, faɗa mini sirrin farin cikin nan mana, dan na ga ka dawo sai wani fara'a kake.
Eh? Albishirinki.
Goro.
Yau zan je shopping.
Oh.
Kin san daman kwana biyu na daɗe a gida a jibge. Yau zan ɗan fita in je in ga 'yan mata kyawawa.
Dama abin da aka iya kenan.
Allah ya baki haƙuri. Mai ɗaukar wasa nake miki, sarkin kishi.
So sirrin zuciya.
Kishi. Kishi fa ka ce. To ni bari ka ji in gaya ma. Wallahi ko a kasuwan makiya ne aka kasa ni, idan ba su siya ba dole su yaba ni.
Da wasa nake miki ƙawata. Ni na san ke kyakkyawa ce ajin farko, ba wanda ya sai ce baki ba.
To shi kenan, ya isa.
Tare za mu je mai.
A haba da ni?
Tashi zan yi ma yanzu na je na shirya in fito daga nan sai can. Baran je shi.
To ka je ka shirya.
Shi ne ma abin da zai fi. Baran shiryo mu fito kawai mu wuce.
Ka ci wani wai ka tafi kai kaɗai, wallahi tare za mu ci.
Kullum akan ta sai shan wuya nake.
Abota tun ta yarinta, aminta tun ƙuruciya. A yi wasa, a yi dariya, a ɓata, a yi fushi, a shirya. Saboda mu dolen juna ne, kuma ƙaddarar juna ne. Son ki wani al'amari ne wanda ban san sanda ya zo zuciyata da kuma rayuwata ba. Son ki wani iko ne daga Allah wanda ban san yadda zan misalta shi ba. Amma ki sani girman soyayyar da nake yi miki tamkar girman duniya ne. Kina yi min kama da damusa wajen kwarjini. Kina da haiba ƙwarai a ido da zuciyata. Ina da juriya akan komai, amma na kasa galaba akan sanki. Me yasa?
Na rasa ya zan bayyana. Kullum akan ta sai faman shan wuya nake. Ke tausaya, daure ke tausaya. San ke ba shi da magani. Zuciyata tana ta bugu, ke ce sanadi. So sirrin zuciya, so sirrin zuciya. Junan mamurke da ni da ke banda jayayya.
Wow! Excellent! An ga ya biya kuɗin ɗinki. Ka ga yadda kai kyau kuwa?
Allah?
Allah wallahi.
Sai dai ban gode ba.
Me yasa?
Saboda na san zolaya ce ai.
A'a, ni wallahi ba zolaya ka nake. Ah, na ce in tambaye ka mana. Me yasa baka so ina shiga ɗakin ka?
Saboda ɗaki na sirri na ne.
Oh, dama akwai hijabi tsakanina da kai?
Ba haka ba ne. Lokaci ne, kada ki damu, ba wai ina nufin wani abu ko a'a, ba komai. Lokaci ne, idan lokacin yayi zaki dinga shiga.
To yaushe ne?
Da ke kaɗai na saba.
Anti.
Kuma da ke.
Masha Allah.
Kin ga mutum ko yayi a can a can.
Na fita kyau ko?
Wuce nan.
Ye, ina za a kuma haka?
Shopping za mu je.
Shi ne aka ɗau irin wannan wanka haka? Sai ka ce wanda za ku gidan biki ko suna?
To, mu je ko? To anti, sai mun dawo.
Sai mun dawo, anti.
To a da lafiya, Allah ba da sa'a, sai kun dawo. Za a taɓa gane tsakanin su. Wayyo Allah.
Kin gane? Wannan abin da yake gani kamar kwai ɗin nan. Ah? To na tai? Siyama! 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 Siyama!
Na'am.
Na kika ce?
Ka gani wallahi na tsaya daga can ina dan duduba wasu abubuwa, wani ne wai kawai wai in bashi namba na, ban san daga inda yake.
Kin bashi?
Ta ya za a yi bashi namba? Ai ban bashi.
Yana ina? Mu zo mu je ki nuna min shi. Mu je.
Amma ba sai mun je mana, zan duba wani abu can ne kawai ka bari.
‘Yan mata kar ki guje, ni da ke kaɗai na yarda, kuma na yarje. Ke ce masoyiyata, hasken idaniyata, kuma abar yabata. Kan san ki yanzu na yo nisa, da ke kaɗai na saba, kuma da ke zan yi tarayya. So sirrin zuciya, so sirrin zuciya, so ne sirrin zuciya. Na rasa yaya zan bayyana, kullum akan ta sai shan wuya nake. Bani jin zan yi rayuwa idan babu ke. Farin cikin zuciya zai samu ne inda ke.
Alamin, ya haka dai? Na shiga ɗakinka na ga hotunan Siyama ko ina a lillike, kuma ka ce ba soyayya kuke ba, ya irin wannan haka?
Anti, zo ki zo nan yi magana. Zauna mu yi magana.
Magana doguwa ce kenan. To, ina jin ka.
Wato dama anti, abin da yake faruwa shine akwai alƙawarin da nake so ki mun.
Alƙawari kuma?
Ina son ki riƙe min shi ba tare da kin sanar da kowa ba.
Shine alƙawarin?
Shine.
To na yi.
Dama abin da ya faru shine dalili biyu ne yasa ban sanar da Siyama ina son ta ba, amma gaskiya ina son ta. Dalili na farko shine ba na so na sanar da ita yanzu, ban daɗe da gama makaranta ba, ina so na ɗan samu aiki tukun mai ƙarfi wanda ana fito da maganar za a yi aure. Dalili na biyu kuma wani sirri ne a rayuwata, amma lokacin sanar da ke ya kusa, nan gaba kaɗan zan sanar da ke.
Al'amin kenan. Ni ko sai nake gani da fitowa kai fili ka gaya mata gaskiya. Saboda ni wannan labarin naka gaba ɗaya akwai yarinta a cikin shi. Kuma ni gaba nake hange maka, kar fa a zo a samu wata matsalar nan gaba.
To, sai nake ganin kamar Siyama ba za ta yi min haka ba.
Al'amin kenan, haka kake gani?
Kamanninka.
Kai ne, kai ne, ka zama mai gida, zo zauna mai gida, ni uwar gida, ka kira ni gwanarka, ‘yar gata matarka, kai na karkasha ka, ban wasa da irinka.
Ni da ke na fara, babatin na ƙara, ke kadai na tsara, rayuwa mujera. Gama kullin zuciya, linzamin zuciya, gama kullin zuciya, linzamin zuciya, gama kullin zuciya, linzamin zuciya.
Yunwa kuma? Kike cin ɗanyen kaza?
Ɗan kara kuma.
Makullin Zuciya, sabon salon kamce daga kamfanin Sultan Masu Burbuɗa yana nan tafe.
Wa'annan abubuwan guda bakwai sun ishi mutum kar i ci kayan kowa, sun ishi mutum kar i zalunci kowa, sun ishi mutum kar i zagi kowa, sun ishi mutum ya takure ya koma ɗaki ya zauna shi kaɗai banda bautar Ubangiji ba abin da Wallahi sun matallahi kun gan ku samari kuna cikin haɗari.
Ikon Allah.
Yar ƙaramar ƙanwata, ki zama tamkar abu yayin lalibe daga kin yi arba da abun farauta, ki rikide ki koma dila. Yayin da kika fita filin daga, ki zama damusa. Kin san rayuwa ba ta tabbas. A ranar bikin ajo ne ake kiɗa da kalangu. Karki saurin taka rawa. Zaƙin ganga idan ya yawa tana iya fashewa. Kin ga hakan ba daidai ba ne.
Sai dai amma baka sani, tsalle ɗaya fa ake a faɗa rijiya, sai a yi tsalle 1000 ba a fito ba.
Dattijan arziki kare ne ya nufi kwatan ya kura, wala Allah ya sha lafiya ko kuma ya sha duka.
Na gaji da harka da ku, domin ina so in yi wa rayuwata kyakkyawan gini.
Ba a kwarewa Jabir baya, haka kuma ba a tafiya da Jabir a daina.
Mu ne masu kisa babu dalili.
Kamar wannan kayan Jabir ya rinka buɗe muku ido, ni ai ya san ni bai sai rainan hankali ba.
Da kyau ɗan saurayi.
Ya kake so a yi kenan?
Ku bazar da shi mu daga wayar Zubairu.
Dan me in yanka a gabanta bata san dalili bata san adadi ba.
Ya kamata a yi masa tsoman biredi da shayi, a girka ruwan zafi, a tsoma min shi.
Yaran nan ba da imani.
Jan uba, wannan nan sannan kuma ba.
Kai ne mahaifin Malle?
Ni ne yallaɓai, ina fatan dai ba laifi ba. A yallaɓai, idan fa laifi ne babu ruwa na ciki, saboda mamanya ba ta son abin da yake. Ni kuma ya saka ni kuka ya fi so dubu. Kana ji kai tafiya ka ofi, idan da ya dawo cikin gidan nan ni da kaina zan ɗauke in kama koyi ofi.
Lallacin ba laifi ba, jarabawa ce ya ci.
Jikina ne dan ba.
In ya dawo ya je ofishi ya karɓi kyautarsa.
Yalla bai, ga ni nan yalla bai.
gare nan ma ya dawo.
Ni ne Malli ɗin ai.
Ah. Kai kake koya masa karatu?
Sosai ma kuwa.
Da wani littafi kake karatu?
Littafin Kileba Girl.
Kana da yaran sa?
Kwarai ma kuwa.
Je kawo man.
Yalla bai gashi.
Iya labai.
Ah, menene?
Iya za ka tafi min da shi?
Yaro na nima zan kai wa karanta, domin babu shakka wannan littafin yana da matuƙar amfani. Ka duba, yaro ya ci jarabawa wanda ba kowa da ke ci ba.
Littafin da ya sa ne basira ba.
Ka wuce haka ma ai.
Na gode, tsohuwa. Ba turanci kake so ba? To ka nemi littafin Clever Girl. Domin a yanzu dai ba littafin da ya fi shi. A gabaki ɗaya littattafan turancin da na taɓa karantawa, ba na jin cewa akwai littafin da zai koya ma turanci kamar sa. Kuma ka san me? Mama ta ce wacce ta siyo min shi. Ga dukkanin mutumin da yake son ɗansa ya iya turanci tamkar ɗan bature, ba ƙwaƙwalwar ɗansa ta zama kamar ta wannan ƙanwata ba. To ba shi da wani littafi da ya kamata ya bawa ɗansa ya karanta sama da littafin Clever Girl. A wannan littafin an tsara shi ne daga turanci zuwa Hausa. Babu abin da bai fayyace ba. An tsara wannan littafi na Clever Girl ne yadda duk mai son koyon turanci zai iya turanci da Hausa. Ga dukkan mutumin da yake son ya iya turanci ba tare da wata matsala ba, to ba shi da littafin da ya dace ya je ya nema sama da wannan littafi na Clever Girl. An tsara wannan littafi mai suna Clever Girl cikin rukunai guda uku. Vocabulary, wato kalmomi, conversation, hirarraki, da kuma rijista, gane rukunan kalmomi, da kuma yadda ake amfani da su a gurare da dama kamar asibiti, makaranta, kasuwa, gida, da kuma kotuna. Babu shakka wannan littafi mai suna Clever Girl zai taimaka wa al'umma sosai wajen koyi turanci. Shahararren marubucin nan namu mai suna Zakari M. Ahmad shine wanda ya tsara basirar rubuta wannan mashahurin littafi namu mai suna A Clever Girl. Ga dukkanin wanda yake jin ana yin turanci kuma baya iya ganewa, maza ya garzayo kasuwar Kurmi layin 'yan littattafai da ke jihar Kano domin mallakar wannan mashahurin littafi namu mai suna Clever Girl.
Ni kai ne zaɓina, kuma haske na mai kore duhu daga sashina.
Sirrin zuci.
Ni ina so in ji ɗumin ƙauna, tunda na gama so a gare ka na furta muradina.
Sirrin zuciya.
Na san ka, na san ka, ni ma zan so ka ji tausayina.
Sirrin zuciya.
Kai ne tauraro na, ma'ana mai haske kaga idanu da zuciya sun tasa.
Na baki dukan yarda, ki aminta da shan da muka yi tsuro kuma yayi huda.
Sirrin zuciya.
Dan Allah ki jaddada, muraya a tare da ke abada.